Labari da ɗumi-ɗuminsa. Sabuwar waƙar Ado Gwanja da Ngulde ta tada ƙura. Rarara ya bayyana dalilinsa na yin waƙar Daram. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wa'annan shahararren mawaƙan guda biyu da Ngulde da Ado Gwanja sun saki wani faifan bidiyo na waƙarsu mai suna Wuyana. A tsarin gaba ɗaya waƙar ma gaba ɗaya a technology ɗin waƙa babu ma wannan wuyana wuyana har da ƙafata ƙafata. Inda mutane suka ɗauki wannan sara sai su dinga ɗorawa a kan hotonsu suna wuyana wuyana. Sannan za ku ji cewa wannan shahararren ɗan siyasa kuma shahararren mawaƙi wato Rarara ya bayyana dalilinsa na yin waƙar Daram. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wani ɗan jarida yana masa tambaya akan dalilinsa na yin waƙar Daram, inda ya bayyana cewa shi fa ba komai ne ya sa ya yi waƙar nan ba saboda al'umma ya yi, saboda su gane cewa canji ya zo. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Kamar wancan lokacin dan kwanakin baya kaɗan na yi waƙa, na zo na ce yanzu talauci kyaram, yunwa kyaram. To wasu sun gane abin da nake nufi, su kawai kin Allah ne ko ba sa son jam'iyyar mu ko kuma ba sa son shi wanda nake mawaƙar. Sai suka ce ai na ce yanzu talauci daram ne, saboda a ƙarshe na ce ka ga tsaro ko daram dam dam, ka gane? Na ce yanzu kuɗin local government za su zo hannun local government. To yanzu talauci kauce shine kyaram, yunwa kauce, tsaro daram dam dam, zaman lafiya ya samu.
To ita kuma ta hassada da wa kake kai tsaye misali saboda kalaman?
E, waccan waƙar da na yi wadda aka juya min, kaga fuskance ni, da aka juya min ma'anarta sai na ga ai wannan hasada ce, don wasu sun fahimci abin da nake nufi. Ba daram nake nufi ba, kyaram nake nufi. In ka ce kyaram kauce kenan ni a Hausata. Don wani ma me aka ce kyaram din shi ba haka kauce kyaram kauce kyaram kauce shine nake nufi. To yau suka ce na ce daram. To waɗanda suka ce daram ɗin nan yawancin wakatan da su nake, saboda hasada ce, sun gane abin da nake nufi. To sun samu dama, wasu ba su gane ba, maimakon su fahimtar da su sai suka ɗauki abin a matsayin wani abu. Shi ne nake cewa hasada, ka gane, wannan hasada ce. To kuma mutane suna me aka ce suna da yawa, ba zan iya cewa me aka ce wani ko wani ba. Kawai wanda ya san dai ya shiga cikin yan wanda suke hasadan nan sun gane abin da nake nufi, amma saboda hasada sun kasa wayar da waɗanda ba sani, ko kuma kai shiru tun da kai ya gane. To he na ce to me aka ce mutum banza dan hasada, saboda ai duk wanda zai haƙiƙiri wani abu wanda zai hada rigima da wani ai mutum banza ne. Shine ce mutum banza dan hasada, shi a kwarin kunya ma sai ya tudu, ka gane? Na ce kuma dan hasada mutum banza. Duka dai na dan faɗi maganganu saboda abu me aka ce abin ya bata min rai. Ni abu ne na jiwo wanda zan zo in gaya ma talaka ya ji daɗi a ran shi.
Barka da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine sabuwar waƙar Ado Gwanja da Ngulde ta tada ƙura. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wa'annan shahararren mawaƙa Ado Gwanja da Ngulde sun saki sabuwar waƙar su mai suna Wuyana. A tsarin technology na waƙa ko kuma pattern ɗin waƙa, a ƙa'ida abin da Ado Gwanja ya yi a cikin waƙar nan gaba ɗaya baya tsarin waƙa. Inda Ado Gwanja ya fara da wuyana wuyana ƙafata ƙafata. Inda mutane yanzu suke ta amfani da sound ɗin na waƙar. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wuyana, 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 wuyana. Ƙafata, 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 ƙafata. Wuyana, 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 wuyana. Ƙafata, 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 ƙafata.
Na sha ruwa a randa, na sha takarda, ga rubutu takarda, wane zai karanta?
To masu sauraro, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa Mai Nasara ya rera wa Waya Kura waƙa, ko kuma in ce Waya America waƙa, inda a waƙar dai yake gode wa 'yan uwan Waya America da suka zane shi suka nuna masa hanya ta daidai. Inda Mai Nasara yake cewa ai hakan shine daidai, amma duk iskancin G-Fresh da Hassan Makeup sai da suka biyo bayansa. Sannan kun ji cewa Ordinary President yana neman Anas Magu bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango shugaban Brekete Family wato Ordinary President, inda yake magana akan Anas Magu, inda ya ce yana neman sa ruwa a jallo ko da ma ya gudu ta ƙarƙarinsa ya je Nijar.
Inda Ordinary President ai ya ce Nijar ma gidansu ne, zai iya sawa a kawo shi a banƙare. Sannan Ordinary President ya koma kan wani Bello, inda ya yi magana akan Bello abin da ya bai kyauta ba. Sabida ya je gidansu Ordinary President ya ji ya kai wa ƙanwarsa fefa ta zai siyar da gidan da ƙanwar tasa take ciki. Inda Ordinary President ya ce idan ya tasa masa barazana da mahaifiyarsa zai masa barazana. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.